Barka da zuwa Taskar Makaranci.
Rasuwar ɗan uwanka na san dole za ta gigita ka, amma ka tashi ka ji, ka tashi ka masa addu'a, sannan ka hau mulkinka. Abu, ni ɗin gaba ɗaya na yaushe ka haife ni? Dan Allah ka tashi kar. Kamar kullum, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun ɗora. Ka tashi kar zuciyata ta buga. Abu. Idan ya miƙe ya fito har duhu-duhu yake gani, ga wasu masu tsaron da Hajiya ta ƙaro da taimakon kwamishinan 'yan sanda da sarakan da suka isa, tuni an zagaye masarautar, haka kuma ƙiri-ƙiri idan ya motsa suka motsa ne da shi. Abin har ya fara neman zautar da dukkan tunaninsa don ba zai iya misalta wannan tashin hankali a kansa ba, ina ba dai da shi ba. Yakan kirayi Rauda ne a dukkan motsinta, tun tana amsa shi idanuwanta biyu har bacci ya ɗauke ta a bayan makwance bayan ta shimfiɗa masa bargo sun kwanta a falon, tana yi tana taɓa goshin maɗin ta yi mata sannu har bacci ya yi gaba da ita, ita ma bai haƙura ba. A cikin barcin take ɗagawa idanuwa a rufe dab dan ta gaji sosai ta amsa shi, sannan ta mayar da idanuwanta ta rufe har aka fara kiraye-kirayen sallah asubahi ta farka sakamakon farkawar da mata yi suka yi ido huɗu. Da sauri ta shiga lalubar hijabinta, a ɗan burkice ta ce, "Hajiya, kin farka? Yaya jikin?" Ma da ta jingina da jikin kujera ta sauke ajiyar zuciya tana ƙirƙirar murmushi a tausashe ta ce, "Ki daina ce min Hajiya, ba za ki kiraye ni da mama ba, ko ba kya so na zama mamanki?" Kafe ta Rauda ta yi da ido ta kasa cewa komai, tana kallon ta ta cicciɓa ta tashi ta nufi ciki don yin wanka domin yin sallah. Da sun yi sallah kuma za su ɗauki hanya, za ta ga uban da zai hana ta fita yau a masu tsaron gidan nan, dan ba za ta iya ba, zuciyarta na iya bugawa. Rauda ta sauke ajiyar zuciya ta juya za ta miƙe, wayar nan ta kuma ɗaukar ƙara. Sai da ta dafe goshi dan abin ya ishe ta ita kam, sannan ta ɗaga tun kafin ya yi magana ta ce, "Ta tashi fa, ta shiga wanka, ka bar kiran haka nan mana, ai ta samu sauƙi ko?" Yusuf da ke zaune ɗakin mahaifinsa kansa na sarawa domin su har sun fito daga masallaci. Baƙi sun gama cika ko'ina, mutane ta ko'ina. Abin da ya fi ɗaga masa hankali maganganun da ke yawo cewar shi Yusuf shine magajin garin kai tsaye. Ba kwane-kwane a irin wannan lokacin da ake ciki, ba a san halin da mahaifinsa ke ciki ba. Ba za a naɗa mahaifinsa sarauta ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, bale uwa uba sarakai sun iso, ba za a taɓa ɗora masu tsarin da ba daidai yake da sarautar garin ba. Hakan ya ida sarki tashi har ya rasa da halin da yake ciki. Sai gashi ana masa magana a sama-sama ana faɗin ya daina kiran mahaifiyarsa. Wani irin gauran numfashi ya sauke, bai iya cewa komai ba, duk irin abin da yake bakinsa bai iya furtawa ba. Ya sake kai dubansa kan mahaifinsa wanda yake ganin tamkar da gangan yake amsa shi. Sai dai maganar gangan jikin mahaifinsa ya rikice tun da suka kawo shi suka kwantar, kirjinsa bugawa yake. Gashi dama yana da ciwon zuciya, don tun a lokacin da aka so hana shi auren mahaifiyar Yusuf aka tabbatar da ciwon zuciyarsa, wanda idan abu ya dake shi yake zubar da shi. Sai gashi jiya wani abin ya dake shi kai tsaye, wanda Yusuf yake ganin bai masa adalci ba idan har ya ki amsa shi ya miƙe ya amshi sarautar shi can ya ƙarata da ita. Miƙewa ya yi har kamar zai kifa ya fito falon gidan. Nan ya samu matan mahaifinsa biyu, suna ganin sa ya ga sun sada kawunansu. Kuma har ya wuce ba su ɗago ba, hakan ya sake ɗaga masa hankali kenan da abin da yake faruwa. Yana fitowa babbar harabar masarautar mai filin gaske wata ta fara cika da mutane, masu bin nan nasa suka kuma biyo shi. A rikice ya nufi ɓangaren Hajiya, shi ba a dakatar da su ba, shi ba bai dakatar da masu sanar da jana'izar sarki ƙarfe 10 na safe da kuma naɗin sarautar magajin magaji. Kan ubancan babu wanda ya isa ya ɗora masa wannan rikicin, ina ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. A rikice ya shiga, ko Salma bai iya yi ba da ƙarfin da za a ji shi, sai ganinsa aka yi. Da sauri tsofaffi da iyaye da tarin matan da ke wajen suka ringa gaishe shi da girmamawar da ta ɓata masa rai. Suna barin falon har ya zama daga Hajiya sai Nana a falon, sannan ya kalli mai biye da shi ya mashi alamun ya koma waje. Yana tafiya ya ƙaraso kan kujerar da Hajiya ke zaune cikin shigar hijab mai ruwan bulu har ƙasa, dan ya yi mata zubul da yawa har ƙafarta mai ɗauke da abin karayar a ciki ta rufe rub, hannunta riƙe da tarbi tana ja hankalinta a kansa. Ya zuba mata ido a hankali ya kamo hannunta mai riƙe da tarbin yana kallonta a tausashe, da rabon da ya mata magana a haka har ta manta. Ya ce, Dan Allah ki katse wannan rigimar, ba zan iya ba. Dan Allah ki raba ni da wannan fitinar. Ba tafiya ta bace, ki ɗora wanda kike so, amma ni ba ni ba. Ku yi haƙuri ya tashi, ciwon zuciyarsa ne ya tashi, ba tsufa yayi ba, ba kuma ciwon da zai hana shi mulki ba ne. Ban san zan iya ba. Hajiya ta lumshe idanuwanta tana jin yadda zuciyarta ke dokawa da ƙarfi. A sanyaye ta ce, Malik, kana nufin ni na isa na naɗa ko na sauke? Kana nufin ka ce a cikin wannan tsarin ka ga maganar mutum a ciki? Yusuf, a jiya ko ni ban san zan rasa ɗana ba, balle har wani ɗan nawa ya faɗi rashin lafiya. Kana tunanin ina da ta cewa a wannan tsarin, Yusuf? Na sha faɗa maka ka sanya yawo zuciyarka ka kuma dawo da hankalinka, don babu tantama abin da ke yawo a jikinka tabbatacce ne, sai dai idan lokaci ya riga ya fata. Don Allah ki daina min magana kamar ni kaɗai na yi saura a cikin jikokinki. Kin san ko ina yaro abin da na fi gujewa kenan. Ko aure ban yi ba, ban san darajar abin ba. Girma ne da ya fi ƙarfin mutum irina. Ni dan ɗan kasuwa ne, ni mai tafiye-tafiye ne, rayuwata ba irin ta sarauta ba ce, ya faɗa wannan karan a ƙasashen da ya saka Nana dubansa ta ɗan matso, ta tausasa murya tana dubansa da kyau ta ce, haka nake ta ƙoƙarin kwatantawa Hajiya, amma har ta mare ni. Na faɗa mata ga risilan nan, amma ta kasa yarda. Ko ƙasar nan ba za su yarda da sarautar ka ba, tunda baka ɓoye wa ko ba ko kai waye ba. Ka fita ka ji yanzu haka cikin rigimar da ake yi akan maganar nan. Hajiya ta faɗa tana duban Hajiya ta sake faɗin, Hajiya, kina da damar faɗa ko da a kwance kike a aikata maki, dan kin isa ki bashi abin da yake so ki ɗora wanda ya cancanta. Tabbas akan maganar nan kowa zai gane wace ce ni. Na rantse maku akan wannan sai dai raina ya fita daga gangar jikina. Ku rubuta ku ajiye, a yau idan girma bai kama ka ba, mahaifinka ya miƙe ya fanshe ka. Kai har kana da bakin ce min ya hau sarauta? Mahaifinka ne zai zaka bari ya hau sarautar? Ciwonsa ba na sarauta ba ne, domin abu kankani na saka shi fita a hayyacinsa. Idan ya hau na ɗan lokaci ne, ba wanda ya isa ya saka ni ce za a canza min tsarin ƙasata. Nana, ki fita a gaban idanuwana. Malik, ka je kai ma, ka je kawai. Hajiya ta faɗa murya tana cunkushewa, kuka na neman ɓarkewa daga bakinta. Hankalinta gaba ɗaya a tashi. Rai ɓace Yusuf ya cika hannunta ya miƙe har wayarsa ƙirar iPhone ta faɗi ƙasa ta yi ratsa-ratsa, ƙafarsa ya ɗora mata sakamakon yadda jikinsa ke wani irin abu na ɓacin rai. Sannan ya juya har zai fito, ya juya yana kallon Nana wacce ke ta miƙe ɗin ita ma rai ɓace ce, ki yi gangami ki tara majalisar dokokin ƙasar nan, idan mun dawo daga rakiyar Aba a yi zaɓe. Shin za su yarda su ɗora mashayi mazinaci kuma wanda ba shi da aure saman kujerar mulkin garin nan? Ko za su zaɓi nagartaccen malami mai mata da 'ya'ya? Kar ki yarda damar nan ta suɓuce maki, domin idan kika yarda suka naɗa min sarautar nan, sai na addabi rayuwarki akan addabar tawa rayuwar da kika yi, Nana. Yana gama faɗa ya yi waje ya koma ɓangaren mahaifinsa ya shige wanka yana ta ambaton sunayen Allah fiye da yadda ya saba ambata a da. Dan tun da yake bai taɓa doguwar addu'a irin ta yau ba, burinsa yana fitowa ya ga mahaifinsa ya farka. Burinsa yana fitowa ya ga komai ya zama tamkar mummunan mafarki a wajensa, dan ba zai taɓa iya misalta wannan mummunan labarin mai ɗauke da azal tiryan tirya a kansa ba. Ina shi ina sarauta, ina shi ina sarauta jama'a. Yana fitowa daga wankan ya saka tufafi a cikin tufafin mahaifinsa. Yadi ne ya ɗauko marar nauyi ya suturta jikinsa, kuma yadin ya ɗauki jikinsa sosai. Rigar ce ma ta so yi masa kaɗan wajen ƙirji da damatsin hannayensa, sai dai kasancewar ya san a yanzu babu wanda zai yarda ya fita a dole ya saka. A ransa yana addu'ar a gama dukkan abin da za a yi ya je ya kai mahaifiyarsa asibiti, sannan ya wanka wannan marar kunyar marin da zai saka ta ta san waye shi da har za ta ja masa kashedi akan mahaifiyarsa dan raini. Wato abubuwan sun masa yawa ne ta yadda ya kasa tantance me zai yi wa fushi, sai yake kame-kame a cikin zuciyarsa kala-kala. Yana fitowa ya sake dukawa dab da gadon mahaifinsa ya riƙe hannayensa. A hankali ya ɗora gefen fuskarsa a tafin hannunsa na dama, yana so ya yi magana amma abin ya ci ƙarfinsa. Zuciyarta ta gaza ba shi damar amayar da abin da ke ransa, sai kawai ya miƙe ya daidaita kwanciyar mahaifin nasa ya nufi waje, yana ji zuciyarsa na sake tsitsinkewa, ya nufi ayarin taron mutanen da ke zaune a manya-manyan shimfiɗu na alfarma. Kowa ka gani yana addu'a ne ana zaune, ga dukkan alamu shi ɗin kawai ake jira, domin a lokacin da ya ƙaraso tun kafin ya je wajen da zai zauna manya-manyan malaman garin da limamai suka miƙe, sai sarakunan. Hakan ya sa gaba ɗaya jama'ar gari suka miƙe, ya zamto kusan hankalin kowa a kansa da tarin idanuwa. Dakatawa ya yi yana bin mutane da kallo, sai kuma ya sada kansa yana jin Bayanin limamin babban masallacin masarautar da kuma masallacin Idi. Ajiyar zuciya ya sauke, ya gyaɗa kai, ya kai dubansa wajen Ruslan da ido ya masa alamun ya ƙaraso mana. Hakan ya sa Ruslan ƙarasowa dab da shi, suka fara yin gaba don zuwa ɗakin da aka killace gawar aka gama kintse ta. Su ne suka fara sauka daga gaba, sai mutane huɗu, wasu daga tsakiya, biyu daga ƙarshe. Aka fitar da ita, aka ajiye ƙasa, aka sallace ta, sannan aka nufi makabarta aka binne aka juyo. Tun da aka wakilce shi wanda ya fara shiga kabarin mamacin yake jin tamkar hawan jini na dab da bige shi, don ya san me hakan yake nufi, amma kuma tarin abin da ke kai kawo a zuciyarsa a yau ɗin ya fi komai ƙarfi, don duk yadda ya so yanda hawayensa zuba sai da ya zubar a lokacin da ya ga yau an turɓune Baba Babba a ƙarƙashin ƙasa, shi kenan an ƙare, duk sarautar shi, duk arzikinsa, komai da komai ya tsaya a nan, an ƙare, shi kenan. A yanzu mamaci sai shi sai halinsa, ko me ya aikata a duniya daga yanzu zai fara girba, ba zancen sai ƙiyama ya tsaya, shi ya tasa ƙiyamar ta tsaya kenan. Hakan ya sake rikita tunaninsa, bale da ya rintse ido ya hango shi ɗin waye, sai ya ji ina ma zai ga mamansa a yanzu, babu abin da zai hana shi dukawa ya fashe mata da kuka da faɗin yaya zai yi da ransa. Tamkar a mafarki suka ƙarasa fada, kamar a mafarki yake kallon yadda aka je ɗakin mahaifinsa da manyan sarakuna da likitan mahaifinsa wanda ya gabatar da jigajigan dalilan da mahaifinsa ba zai iya riƙe sarauta ba. Wata manyan garin da sarakuna maƙotan gari suka yi amanna da bayanin likitan da kuma abin da idanuwansu suka gane masu. Mahaifinsa a kwance tamkar ba rai yana amsar ƙarin ruwa kan wani. A irin lokacin ne suka tisa ƙeyarsa, jiki na ɗibansa ya saka hannunsa da sauri ya kama ƙofar babban falon mahaifinsa, idanuwansa akan matan mahaifinsa, su ɗin ma a tsaitsaye suke, labarin zukatansu a bayyane a saman fuskarsu. Tashin hankalinsu da damuwarsu ya kasa ɓoyuwa a saman fuskarsu. Suna yi wa abin kallon wani iri, sai dai ba su fidda rai ba, don tun da aka sanar cewa kafin a tabbatar da kowaye sarki sai an yi zaman da akan yi idan abin ya zo da rikici, sun tabbata da wahala a ɗora Yusuf sarki a yau. Cikin kamilalliyar murya, bayan an yi wa dogarai da ke rakaɗin alamun sun fice, Sarki Shahid ɗan Abubakar ya ƙaraso dab da Yusuf da ke tsaye, ya saka ƙwayar idanuwansa mai ɗauke da abin kwalli cikin nasa, duk da tsaurinsa da riƙon da yake yi wa rawani matsayin abin da ya fi komai kusanci da shi a suturar jiki, sai da ya sassauta rufewar fuskarsa har fuskarsa ta bayyana da idanuwan Yusuf. Fuskar da dama ba baƙuwar Yusuf ba ce, domin kyar da san ƙyar ne sukan haɗu a filin basket ball a matsayin friend su buga ƙwallo. Shi Shahid fuska a bayyane, amma babu wanda ya san waye shi sai biyu ko ukun mutanen da ke wajen. Shi kuwa Yusuf a matsayinsa da tasa darajar wacce take hana shi walwala, don ya tsani ya fita a ringa sada masa kan nan baya so. A tausashensa da yanayin isarsa ya ce, "Faɗuwa za ka yi ne, Malik?" Yusuf ya zuba masa ido yana ji tamkar ya buɗi baki a gaban kowa ya ce, "Shahid, bana son rainin hankali," ko ya riƙe shi ya ce, "Ka rufa min asiri ka gudu da ni." Amma ba dama, don kowa idanuwansa a kansa ne, ciki har da sarkin Agadas wanda ya yi wa likitan Abu alamun kar ya fita, don a yau ko a sume ne sai sun tabbatar da wanda ya cancanci mulkin talakawa a kujerar da ta dace da shi. Za su ga su da wa'incan masu aƙidar waye asalin mai aƙida, sarki ko masu riƙe da mulki. A hankali ya kai tausasasshen hannunsa wajen goshinsa da ke yamutsa masa ya ɗan murza. Hakan ya sa likitan matsowa da girmamawa ya ce, "Ko za ka zauna na auna jininka, sa?" Sosai ya so yin rigiza ya zube a wajen nan, ko da zai daɗa ƙeyarsa da ƙasa ne, don ya zamo ya samu suma mai kyau wacce za ta ɗan ja shi har a naɗa sarki Ruslan. Sai kunnayensa suka jiyo masa magana ta aboki kuma tsara a wajen mahaifinsa, wato sarkin Agadas. A tausashe ce, "Ba maganar zama, insha Allah ko da a suma ne sai mun tabbatar da shi a ɗakin taron can. Daga nan kuma sai mu tsaya da jajircewa da addu'a har Allah ya tabbatar da shi akan kujerar da take tasa. In ya so sai mu farfaɗo shi ya amshi abin da yake nasa, don aiki ne babba, Malik." Hankalinsa ya gunzuma ya tashi, amma kuma sai ya riƙe kansa da kyau yana bin su da kallo har aka bar shi daga shi sai Shahid. Da murmushi Shahid ya miƙe, hannunsa ya riƙe nasa da na dama. Da ɗayan hannun kuwa ya mayar da rawaninsa ya rufe sosai fuskarsa, sannan ya masa alamun su je. Ba shi da yadda zai yi sai da Ɗaga ƙafa da bin bayansa, domin ya san dole zai je ɗakin can, sai dai abin da ba su sani ba, shi ɗin da kansa zai zaɓi Ruslan ne a matsayin jagaban talakawa. Suna fitowa aka ɗora masa alkyabba fara dal mai tsayin gaske, bai ankarar sauran rigimar da ke gabansa ba, ya ga ya maɗiɗin mutane a kansa, duk kuwa da rasuwar da aka yi bai hana busa ba, wato ɗaya daga cikin abin da ya fi ƙona masa rai, don ba zai taɓa mantawa a lokacin da aka naɗa Baba Babba sarauta an dawo daga binne mahaifinsa aka masa busa. Hakan ya sa ya fashe da kuka yana yi tun ƙarfinsa, amma sai da aka naɗa shi yana kuka, Hajiya na hawaye, Honorable na taya ɗan uwansa kuka. A lokacin da suka fi babban ɗakin taro, a lokacin matar Honorable mai ɗakin tsakiya ta yanke jiki ta faɗi sumammiya, domin ɗif ba numfashi a tare da ita. A rikice 'ya'yanta da abokan zamanta wacce ta yi iyayenta ita ɗin bata suman ba suka yi kanta. 'Ya'yanta na kuka da kiran sunanta su huɗu. 'Yan mata uku, namiji guda ƙaramin su, sai 'ya'yan uwar gidan da ita uwar gidan suna kiran sunanta da ƙoƙarin bata taimako. Da ƙyar Salima ta tuna da waya, ta je ta gudu ta ɗauko ta shiga kiran lambar likitar su mace wacce ke duba su, ta sanar mata da ba lafiya a gidan. Sannan ta dawo ta sami ita mata ta mahaifiyar ƙoƙari ne kawai take yi, don wani irin gumi ke karyo mata da tashin hankali da ƙarara yake bayyane a fuskarta. Ko a jiya bata rintsa ba a lokacin da Salimar ta tashi tana sallar dare ta ga mahaifiyar ta tana zaune ta zuba waje ɗaya ido. Da ta tambaye ta sai ta ce mata rasuwar nan ce ta girgiza ta, shi yasa ta zauna sosai. Ta bata haƙuri da sake rarrashinta kafin ta je saman sallayar ta ci gaba da gabatar da nafilfilinta da ta saba yi da suka zame mata jiki. Dan Salima babbar makaranciya Alƙur'ani ce, tana matuƙar ba musulunci muhimmanci, tana karatun lauya ne wadda a yanzu take mataki na ƙarshe, kuma mai biya mata yayanta ne. Shi yasa a kullum take ƙoƙarin dan dawo da mahaifiyarta kan hanya akan lamarin yayansu. Duk da mahaifiyarta ba ta fitowa fili ta nuna abin da yake ranta, amma ai su ko da ido ta yi magana sun san abin da yake zuciyarta, shi yasa take saka ta addu'a tana nema mata sauƙin abin a wajen Allah. Dan ta san ba komai ke rikita ta ba sai tunanin yau ko mulki ya dawo hannunsu ba a ɗakin su yake ba. Dan da wahala a tsallake manya a duro kan ƙananan gidan, domin kuwa ƙannensu maza ƙananu ne sosai, in dai da ran ba ƙarami kamar yadda suke masa kiranye, dan suna kiran mahaifinsu ba sai su ce da 'ya'yansu baba. Ƙarfi da yaji Salimar ce ta sa sauran ma suke kiransa haka ko da iyayensu ba sa so. Ita a ganinta idan ba ƙarami ya samu sarauta su ne a cikin gata ba kowa ba. A yanzu ma likita kawai za ta zo ta duba iyayensu, ita ma ta je ɗakin taro, fatanta Allah ya sa ta zamo cikin waɗanda za su zaɓe shi a matsayin uban talakawa. Dan ba gudu ba ja da baya.
Idan wani ya ƙi ka da wuni, wani kuma da kwana zai so ka. Duk al'amarin da ya same ka, ka fawwala wa Allah shi, domin shi ne gatan bawa.
Cin zarafin ɗan adam ko danne haƙƙin maraya ba ɗabi'a ba ce.
Dangin ubana,
me ya faru da wannan ahali? Menene matsalar?
Haɗaɗɗen littafi ne wannan.
Littafi ne da ya ƙunshi ɓoyayyun abubuwa da suke faruwa a wannan zamani. Ku kasance da mu, kada ku bari a ba ku labari.
Dangin ubana.
Maza ku garzaya kan YouTube channel ɗinmu domin samun wannan ƙayataccen littafin da sauran shirye-shiryenmu. Ku rubuta Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, ku yi mana liking da share.